Kana buƙatar tripod ne da kuma waya domin yin bidiyo ya zamanto ta yadda za ka raba kanka gida biyu kamar da kuka gani a farkon wannan bidiyon. Baya da matuƙar wahala ko kaɗan. Zan gwada muku yadda ake amfani da waya domin ka raba kanka a gida biyu, ka yi ɗan biyu ko ƴan uku ko ƴan huɗu ko ƴan da kake gaba ɗaya. Daga lokacin da ka koyi yadda ake haɗa ƴan biyu, za ka iya koyan yadda ake yin ƴan uku, ƴan huɗu, ƴan biyar har su iya magana da juna kuma har su iya bada ma'ana. Irin abubuwan da ake yi a wasu fina-finan ko kuma in ce a wasu bidiyo da kuka sha kallo cewa irin mutum ɗaya ne amma an raba shi gida biyu daban-daban. Kamar a wannan bidiyon za ku ga ga ɗaya da hula, ga ɗaya kuma ba hula, to kuma duk mutum guda ne. Ya ake da wayanka za ka yi, Android kake buƙata domin yin wannan bidiyon naka. Idan wannan ne karon farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Yau dai na ce zan gwada masu kallon mu yadda ake yin bidiyo a raba mutum gida biyu, don haka abin da zai muku kenan yanzu. Kamar da kuke gani yanzu na saita wayata, zan je in zanna in gani ya zai kasance. Wai na recording. Shigo. Yauwa, zan shigo haka sai mu zanna. Zanna haka sosai. Eh, sosai. A haka yanzu ina recording ɗin mutum ɗaya wanda yake sanye da riga da hula kuma da gemi da microphone a jikinsa da tally countersa, yana istighfari, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Haka zai tafiya a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Eh mana. Sai mu zo haka. Zagaye mu zagaye mu zagaye mu zanna mu zanna. To, wannan shi kuma aka yake zanne, baya da wato ainihin hula, baya da wato ainihin tally counter, amma kuma kalar kayan ɗaya ne. Eh mana. Ko bai tafi ba ya tafi. Gashi nan yana tafiya a hankali. Ku biyo ni ku ga yadda ake sannu a hankali. To kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskar wayata kamar kullum da nake amfani da ita wajen nuna muku irin abubuwan da nake da shi ko kuma wurin gwada muku bidiyon da zan nuna muku a wani lokaci. An sha tambaya ta, "Lawali, ya kake raba kanka yan biyu a cikin bidiyoyinka?" To ga yadda nake yi yau, zan gwada muku sirrin. Ba abu ne mai wata doguwar wahala ba, abu ne mai matuƙar sauƙi. Ga yadda ake yi. Abin da za ka yi shine za ka taho ne sannu a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Ka je ka nemi application mai suna CapCut. Idan ka nemi CapCut nan, za ka ta tahowa, za ka neme shi, gashi nan. In ka zo sai ka shiga new project. Da ya baka new project nan, sai ka zo ka zaɓi wannan bidiyon. In ka zaɓi wannan bidiyon, ka tafi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali har zuwa can ƙarshe. Inda ka cimma wannan lawalin, sai ka taɓa kan bidiyon haka, sai ka zo inda aka taɓa wurin wannan wajen haka nan, sai ka danna nan wurin. Kana dannawa ya yanke maka bidiyon baya, sai ka shiga delete. Kaga ya zaɓa maka wannan bidiyo kenan ba? Ya zaɓa maka wannan bidiyon, sai ka danna, ka danna, ka danna masa split, ka ƙara yanke shi kenan. Wannan bidiyo namu da kuke kalla dai ga shi ya iya gudunsa nan ya ƙare. Da yake na wurin kuma sai in danna wurin abin nan, wurin cutting ɗin nan, sai in yanke shi. Idan na yanke shi, sai in zo kan wannan bidiyon. Ina kansa haka, sai in zo nan inda wannan ya fara, shi kuma. Shi ma sai in yi split nashi.
Sai in yanke wannan tsakiyar da bana so, sai in zubar da shi. Yanzu na zama bidiyo, ga wannan, ga wannan, kuna gani? Sai ka danna kan wannan, sai ka je can inda aka rubuta maka nan wajen, ka zo wajen wannan ɗin, in za ka shiga, sai ka shiga overlay. Kun ga ya koma ƙasansa, sai ka danne shi, ya ta tafiya, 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 har sai ya kawo ƙasan wannan bidiyon. In ya zo nan ƙasa da kuke kalla, ga shi nan sun zama bidiyo guda biyu da kuke gani, sun zama bidiyo guda biyu. So a nan wurin in ka taɓa haka ɗin, in ka taɓa bidiyon ƙasa, sai ka zo ya nuna maka inda aka saka masking, masking, mask ne, mask. Ina mask namu yake? Ga shi nan. In ka danna mask, sai baka damar da zaka zaɓa horizontal ɗin nan. Kana zaɓa horizontal, ya baka wannan arrow. Idan ya baka wannan arrow, kana danna mask ɗin, zai baka wannan arrow, horizontal zai baka wannan arrow. Sai ka sa hannunka guda biyu haka, ka juya shi haka, ka juya shi haka, sai ya baka tsakiya daidai da kake so. Haka tsakiya daidai da kake so, tsakiya haka, haka kake so ya kasance. Sai ka danna good naka. Shikenan, kun ga in kai playing, ga su nan sun tabbata dai yan biyu, wannan da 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 wannan sun haɗu. Abu ne mai sauƙi matuƙa idan an mai da hankali a kai, baya da matuƙar wahala ko kaɗan. Illa dai kawai sai ka mai da shi mai wahala ne yake mai wahala a wurinka. Ga Lawali ɗaya nan, ga Lawali ɗaya nan, suna ta abin ƙyar gida, suna tattaunawa. Tabbatar da cewa eh, lalle dimun hasken su irin hasken wuri ɗaya, babu bambanci. Sannan ka tabbatar da cewa wayar tana kan tripod, ba a dakatar da recording ɗin gaba ɗaya, sai an canza gaba ɗaya. In ka ga dama ka canza kayan, in ka ga dama kuma ka bar kayan da ke jikinka kuma, amma ka tabbatar da cewa kana da constant, kana da tsayayyen hasken wutar lantarki, kana tsayayyen haske iri ɗaya, kada nuna alama kamar yadda ya nuna gaba ɗaya. Kun kalla a wasu wani wurin ya nuna, wani wurin kuma bai nuna ba. Kun kamar irin nan bai nuna cewa akwai tsakani, akwai shi don tsakani ba. Amma duk lokacin da muka matsa kusa haka haka, muka matsa matsa kusa kaɗan haka, za ku ga irin haske ya fara nuna cewa eh, haske kamar irin haka nan ga haske ne ya fara bayyana. To haka ake yi dai, haka ake haɗawa, haka ake haɗawa. Sai ka shiga export, sai ka ga tafiya gaba ɗaya, ta tafiya, ta tafiya, ta tafiya. Anan zai tafi, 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 anan zai tafi abinsa. Ya gama. Lawali yan biyu sun kammala yanzu. Bari mu je mu ga suna don, sai mu je mu kalle su mu gani ya suke. Ina za mu neme su? Mu je file manager mu nemo shi. Ya faɗo nan ko bai faɗo nan ba? A cikin file manager gashi nan ya faɗo, sai mu kunna mu gani.
Wannan shi kuma haka yake zanne, baya da
Yawwa.
wato ainihin hula, baya da Abu ne mai sauƙi raba mutum gida biyu a bidiyo guda ta hanyar amfani da wayar salula da ake kira Android phone, kamar irin wannan da kuke gani. Gashi dai yanzu kun ga nayi, kuma kun ga abin kamar wani tsafi, kuma ba tsafi bane, kawai dai editing ne. Na gode da lokacin ku, sai wani lokacin. Wai kare ya zubar da garin kura. Kada a manta a danna mana like da kuma danna subscribe domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Mun gode da lokacin ku.